To ana son matafiyi in zai dawo wajen iyalinsa ya dawo ido na ganin ido. An gane, ana so ya dawo ido na ganin ido. Ba a son ya zo ma iyalansa cikin tsakar dare bayan sun riga sun kwanta bacci, ya zo musu ba tare da notice ba, ba zato ba tsammani su ji ya dawo. To in yayi haka ya cutar da su, saboda kila matarsa da ta san zai dawo za ta yi ƙunshi, amma da bata san zai dawo ba, ba lalle a kafarta, ba ta yi ƙunshi ba ko ba ta yi fulawa ba, ba ta yi kitso ba. Kila da ta san zai zo za ta yi kitso ko za ta je ta yi shampo, amma tunda bata san zai zo ba kila duk bata yi ba, sai ya samo ta a yanayin da bai kamata ba. To wannan babu kyau, ba a san ka yi abin da za ka sa wani ya ji kunya ko ya ji ya takura a musulunci. An Anasin radiyallahu anhu qal, an karbo daga sayyidina Anas, Allah ya kara masa yadda, qala ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam la yatruku alahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya buga ma iyalansa ƙofa cikin dare. Kana la yadkhulu illa ghudwatan aw ashiya, ya kasance baya shigowa gida, baya shigowa gari sai guduwa da sabiya ko ashiya ko da maraice, ido dai na ganin ido. Sannan kafin ya zo kuma sallallahu alaihi wasallam sai ya fara ba da kayansa sun isa. Wato ko da ya zo fa ido na ganin idon kuma da safen ko da yamma, to ba zai zo kai tsaye ba, sai ya ba da kayansa a masa gaba da su, shi sai ya fara tsayawa a masallaci sallallahu alaihi wasallama. Bayan wato saboda kaga yanzu ya zo ido na ganin ido, ya ba da kayansa an yi gaba da shi, kaga kowa za ta kintsa yanda zai samu kowa tana shirye, tana cikin shirinta, tana cikin hayyacinta. To kaga mu saɓanin mu wani kamar ma san ma ike yi dama ya musu bazata, ko ba haka ba, ya samo su bayan da suke don ya samu hujja a kansu.